Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda a nan Anas mijin Zainab ya miƙe ya ba Walet wasu files. Ta bisa da kallo tare da sauran jama'a ku. Roshi Anas ya ce, "Maman Walet, yi mata bayanin da za ta fahimta." Zainab ta goge hawayenta ta ce, "Wata rana na je gidan Walet sai na ga ana ta fiddo kayanta waje. Wata matsiyaciyar dillaliya na biye da su. Na mata magana ta nemi faɗa min baƙan magana. Na haka na ƙyale ta na shige gidan. Zaune iske Ahmadu da Hafsat suna ta cin nama ga kuɗi a gefensu. Kallo guda na ma kuɗin na gane na kayan ɗakin Huwai ne. Na haka ban wata wata ba na ɗauke su na sa su a jakata. Nan dai muka yi ta musayar baƙaƙen magana da Amadu. Ƙarshe na sa abban Walet ya ɗaure shi. Allah da nasa ikon muka koma Abuja, na ba abban Huwai kuɗin nan 90,000 cif cif. Na ce ya samu shagon haya, a sai keken ɗinki, a samu ƙwararren tela ya ta ɗinki muna biyan sa. Cikin ikon Allah sai gashi ana ta ciniki, ƙarshe ma sai muka ɗauki riban muka sake zuba kayan ɗinki a shagon. Ba a jima ba riba ta taru, sai muka zuba shaddodi da atamfofi da yadiddika. Shine fa shagon ya zama babban shago har muka ƙara ma'aikata. Da riba ta sake taruwa sai muka yanke shawarar siya ma Huwai gidan kanta. Duk randa ta dawo nata ne dai. Waɗannan fayil ɗin komi da komi na cikinsa, wanda yanzu haka akawunt ɗin da ake tara maki ribar ki sun kai 950,000 a ciki. Allahu Akbar. Abin da Baba Babba ya ce kenan, yarinya kin cika ƙawar kirki, ƙawar rufin asiri, ƙawar nuna masa'a. Aka yi ta masu godiya, Wayar ta ce ta bar musu kuɗin, su kuma suka kafe ko sisi ba su amsa ciki, dan Allah suka yi komi. Haka suka tashi gaba ɗaya don zuwa ganin gidan Wallet. Ahmadu da Hafsat har karo da juna suke gun tafiya ganin gidan Wallet. Wallet ta dube su ta girgiza kai, ta saka hannu a kyakkyawar jakarta ta damtso kuɗin da bata san ko nawa bane. Ta ba Hafsat, "Ki je ki ga Doctor Hafsat, na kula baki lafiya. Sannan dan Allah ki kula da kanki, duk kin bi kin tsofe kin rame Hafsat kamar ba ke ba." Hafsat ta fashe da kuka, tunda uwar da ta haife ta ba a taɓa mata kyautar da ta ji daɗi ba kamar wannan. Sannan ba ta taɓa riƙe ko da rabin su ba da sunan nata. Ƙasa ta zube tana godiya. Abinka da an saba barar dama. Aminu sai zara idanuwa yake yana soshe-soshe tamkar wani zararre, ga alama jiran nasa kasan yake shi ma. Murmushi ta yi ta saka hannu ta sake jawo kuɗin da niyyar ba Amadu. Kawai Mejo ya saka hannunsa cikin jaka ya maida kuɗin da ta damtso, ya fiddo rafar wanke ya miƙa mata. Yana murmushinsa mai kashe zuciya. "Maihuna, ba shi wannan muje." Ya wani matse tamkar bai san da mutane gun ba. Baki buɗe Wallet ke kallon Mejo, abin da ya ƙona ran kaftin har ya gaza haɗa ɓacin ransa ya tako gunsa shi ma. Ya fiddo rafar wanke ɗin ya miƙa mata. Takaici ya sa ya gaza furta mata ko kalma ɗaya. Kuɗaɗen su tafi da kallo, ko shakka ba ta yi zuciyarta kuɗin Mejo take son ta karɓa. Amma kuma in ta karɓa ko shakka babu za ta tona ma kanta asiri ne. Cikin basarwar ta koya ta miƙa hannu ta da nufin amsar kuɗin kaftin. Mejo halin ya motsa, kallo ɗaya ya mata ya gane nufinta. Da haka ya saki wani killer smile ya yi wuf ya damƙa mata kuɗin a hannunta. Har ya ƙara da jawabin, "Ki sauri ki sallame sa mu tafi, na gaji Maihuna." Kaftin ya gama ƙulewa iyakar ƙulewa, na haka jiki a sanyaye ya bar gidan. Amma da hawaye suka zubo masa yanzu a gabansa akan idonsa maza ke daka wa wasu kan matarsa, matan ma wadda ya raina yake ganin bata isa komi ba. Su duka iyayen sai aka rasa mai tankawa ciki kuwa har da Baba Babba, su ma suka take masu baya ba mai furta ƙala. Ahmadu ya kwashe kuɗaɗen ya saka a aljihu ya dubi Hafsat, "Ki ba da naki na haɗa sai mu samu sana'a, kin ga mun huta da bara yanzu." Wani banzan kallo ta bi shi da shi, ta sunkuci kuɗinta ta ɓoye a riga, ta bi bayan su, wai ko shakka babu sai ta gano ƙwaƙwaf yau. Sai ta gano ƙwaƙwaf yau.
Ahmadu ma bin ta yayi suka iske ana drama gun shiga mota, kuma kaftin ya ce motarsa Wallet za ta shiga, tunda dai kowa ya san shine mijinta na gobe insha Allah. Ahmadu ya ce ni kuma na jiya ba. Kowa gun sai da ya Ahmadu ya ce ni kuma na jiya ba. Kowa gun sai da ya dara maganar Ahmadu. Mejo na gefe bai ce ƙala ba. Kallonsu kawai yake yana nazarin kowa gun. Fahimtar yanayin Mejo ya saka ya Mustapha jan hannun Wallet ya danna motarsa. Kaftin ya ce sai dai haka wallahi, dan na gaji da abin da Mejo ke mun. Nan ba gun aiki ba ne balle ya nuna min girma ai. Sai da kowa ya shiga motar su, Hafsat ta leƙa gun Zainab ta nemi alfarmar ta je da ita ko ta yi mata kwatancen idan ba za su iya ɗaukar ta a motar su ba. Zainab ta ce Hafsat, ke da surukarki ta rasu ina za ki kuma? Ba kya gudun a zo maku gaisuwa ne a ga ba kya nan? Hafsat ta maraice, ai ba mu zaman gaisuwa mu tunda aka kai ta kowa ya watse. Allah ya kyauta maman Little Wallet ta dawo gaba. Allah ya kyauta maman Little Wallet. Dawo gaba ki bata nan, faɗan Anas kenan. Ganin Hafsat ta samu waje, Ahmadu ma ya bazumo da gudunsa ya afka. Kawai ya Mustapha ya ba Mejo makullan motar ya hau Napep ya tafiyarsa. Cikin gadara Mejo ya shige motar ya tada ta ya sha kwana ya nausa dawa da ita. Kaftin ya daki sitiyarin motar su. Babansa ya ce lafiya dai Ahmad? Ya girgiza kai rai ɓace ya ce ba tun yau Princess da Mejo ke raina min hankali ba. Amma za mu haɗe. Ya tada motar ya bi bayan su Zainab. Iyayensa suka dubi juna suka yi murmushi. Haka dai suka isa gidan, kowa ya fito fuska ɗauke da mamaki fal. Baban su Walid ya jinjina lamarin, tabbas duniya abar tsoro ce. Haka ma alhaki kukuyo ne. Ya kore ta ya raba ta da gidan dan takaman nasa ne. Ƙarshe gidan ya dawo mallakinta. Ya share hawayen idanunsa. Anas ya saka key ya buɗe ƙofar gate ɗin gidan suka shiga. Ko ina suke bi da kallo. Farko ɗaki ne ƙarami, ga alama mai gadi ne. Ga alama na mai gadi ne. Sai wajen da suka yi fakin motoci, ga wasu matasan kyawawan furanni da aka ƙawata harabar da su. Sun yi shar da su, sai ƙamshi suke gaba. Gaba kaɗan wata ƙofa Anas ya buɗa suka shiga. Lafiyayyen falo suka ci karo da shi. Ya sha kyawawan kujeru, sai ƙamshi yake. Daga can gefe gun dinner ne dan ga kujeru zagaye da tebur. Tsakiya an saka wani labule mai kamar zare ya raba falon da gun, sai kicin a gefe inda idan ka waigo ɗakunan bacci ne jere guda biyu, kowanne da toilet a cikinsa. Banda masha Allah babu abin da suke faɗa. Dada da ta waigo ta ce Walat, wannan gidan ba dai ke ba sai dai ni. Kowa ya juya ya ga Walat, sai dai ba Walat ba Mejogo. Baba ya ce ina Walat ne wai? Kowa ya zaro idanuwa yana waige-waige. Kaftin ya fice a hasale. Iyayen na kwaɗa masa kira ko ya juyo. Karo yayi da ya Mustapha ya shaƙi kwalarsa. Na jima da gane kai baka so na da Princess. To sai na aure ta, in ya so kai da uban gidan naka ku kashe kanku. Ya fice da sauri ya fusgi motar. Ko ina zai je? Baba ya tambayi ya Mustapha ina su Walat, sai sannan ya gane abin da ya tunzura kaftin. Ya ce ban sani ba, ni ma dai tare na baku na je amso wani saƙo. Tunda ta ga ya ɗauki hanyar daji cikin matsiyacin gudu, gabanta ya fara faɗuwa. Ta dube sa ta ga ya canja mata kwata-kwata, babu alamar rahama a fuskarsa. Cikin ruɗewa ta ce lafiya ya Suleiman, ina zaka da mu cikin daji da wannan uban gudun? Ko kallo bata ishe shi ba, tuƙin ganganci kawai yake, kai da kaga tuƙin ka san ba na hankali ba ne. Cikin kuka ta riƙe sitiyarin motar, don Allah ka yaƙuri kar ka don Allah ka yaƙuri kada ka kashe mu a banza Mejo. Wani banzan kallo ya mata ya janye hannayenta ya ci gaba da tsula gudunsa. Ka yaƙuri, na san daman baka so na, ka faɗa min ba tun yau ba, na kuma yadda ba sai ka kashe ni da mota ba zan iya yadda ba. Cak ya taka wani uban burki ya fita ya zagayo ya buɗe ya fisgo ta, ga alama ya rasa abin da zai mata. Kawai ya rungume ta ga jikinsa ya saki wani Kawai ya rungume ta ga jikinsa ya saki wani shegen kuka. Muna ba don ƙiyayya zan kashe mu ba, sai don son da nake maki. Zuciyata ba za ta jure ba gobe a ɗaura maki aure da wani bayan ni ba. Please Muna, ki amince mu sadaukar da rayuwar mu a nan don Allah.
Ya sake ƙanƙame ta tamkar wani zai ƙwace mai ita. Ganin ta yi shiru ba ansa ya sa ya ɗago haɓarta tamkar zararre. Haka ya shiga ta taɓa fuskarta yana surutan da bata gane me yake faɗa ko alama. Gashi ta gaza hana sa abin da yake mata, ko da yake ta yi imani yanda bai hayyacinsa ba bata ma isa ta dakatar da shi ba ai. Jacob Jacob ta zame ta zauna a ƙasa, ta rasa me ya kamata ta yi. Kamar ƙaramin yaro ya zame ya zauna, ya janyo ta jikinsa yana ta ajiyar zuciya akai-akai. A hankali natsuwarta ta fara dawo mata, ta samu ta tsaida kukanta. Ya kamata ta lallaɓa sai ya maida ta gun iyayensu, kar ya kashe su a banza ba wanda ya sani. Cikin tausayin kansa ta fara share masa hawaye. "Ka daina kuka ya Suleiman. Kukanka na sa ni a tashin hankali, please." Wuf ya tashi zaune ya ƙura mata ido, "Maimaita kalamanki please." "Ka daina kuka ya Suleiman na ce." "No, sai mai kuka na ke sa ki huna." Basarwa ta yi. "Ka tashi mu koma gun su baba, kada a neme mu, kaga ba a san mun yo nan ba, please." Girgiza kansa yayi. "Wallahi mai huna, ban ɗauko ki dan na maida ki ba ko ni na koma ba. Na ɗauko ki ne dan na kashe mu kowa ya rasa. Idan ko ban mutu ba, to a hari na na gaba har da kaftin zan hara." Ganin tamkar ya fita hayyacinsa sosai ya sa wayar janyo su ta rungume ta ci gaba da shafa bayansa a hankali tana ɗan bubbugawa. "Ni ba na so kana abu tamkar yaro ya Suleiman. Kar ka manta kai ɗin babba ne, sannan magidanci mai iyali. Har da yara fa." Ta haɗiye wani baƙin kishi da ya taso mata. "Kaga bai kamata ka yi hakan ba. Da bakinka ka faɗa min kana da mata har da ciki. To in ban da rigima ya Suleiman, miye ne yanzu ka dawo gab da aure na ka sa rigima?" Ɗagowa ya kalle ta da ɗan saƙon ya ce, "Na gane ki Maihuna. Ashe daman kishi ne yasa kike ta wahalar da ni ban sani ba." Ta sunna kanta ƙasa tana ɗan dariya. Murmushin nasara ya ba ta labarin abin da ya faru da shi da Rubina. Sosai ta ji haushin wani gun. Sosai ta ji haushi, wani gun kuma daɗi ta ji. Zaka ci mata hanci. Ashe dai ana son Mejo kishi zai sa a mai wani kyautar a wa wani kyautar abarsa. Dariya suka yi su dukan su tamkar ba su da wani damuwa. Ɗagowar da Mejo ya yi ya hangi kaftin tsaye yana kallon su, idanunsa jajir tamkar gauta. Kawai sai ganin Mejo ne ya yi ma Walad kyakkyawar runguma. Tana neman ƙwacewa ya saka bakinsa a nata ya fara bata zazzafan kiss. Kaftin motarsa ya faɗa, Allah ne kawai ya kai sa ƙofar gidan su Mejo ya yi fakin ya dafa kansa. Mejo na ganin tafiyar kaftin ya ƙyale Walad. Sun yi hira sosai, sannan Walad ta lallaɓa Mejo suka nufa cikin gari. Direct gidansu ya nufa da ita dan ba su san inda Anas ya kai su baba ba. Amma sai suka hango motocin su baban har ma da ta kaftin a gefe guda. A hankali Mejo ya fara fitowa, ya zagaya cikin sauri ya buɗe ma Walad mota. Daidai time ɗin su baba suka fito daga gidan Walad suna sa albarka. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.